Jerin fina-finan suka kasance a cikin shekara daidai gwargwadon nazari da muka yi. Labarina. Fim ɗin Labarina baya buƙatar gabatarwa kamar yadda ya fice a tsakanin masu sha'awar kallon fina-finan Hausa. Wanda an fara fim ɗin ne tun a shekara ta 2020. Zango na bakwai da zango na takwas ne suka fara fita baya-bayan nan. Kana kuma suka ci gaba da samun karɓuwa sosai a shekara ta 2023 da muka yi bankwana da ita. Labarina labari ne da ya fara da rayuwar wata zankaɗaɗɗiyar budurwa mai suna Sumayya, wadda a wancan lokacin aka fi sani da Nafisa Abdullahi, kafin daga bisani Fati Washa ta maye gurbinta. Tun tana 'yar talaka fituk har Allah ya ɗaukaka ta ta zama babbar mawaƙiya cikin dawwammamiyar soyayyarta da Mahmud wato Nuhu Abdullahi, da kuma Lukman wato Yusuf Sasin, sai kuma Presdo wato Isa Feroz Khan. Labarin ya kuma gabatar da wasu 'yan wasa ƙwararru masu matuƙar burgewa waɗanda suka taka rawa wajen gabatar da shirin na Labarina, wanda suka haɗar da Baba Ɗan Audu da abokin Sarabi, Ummi Ƙarama mai son maso wani, da kuma Raba Gaddama wanda ya zo daga baya-baya da dai shauran makamantansu. Duk da dai shirin ya samu tsaiko na ɗan wani lokaci, shirin ya dawo da ƙarfinsa bayan an canza salon sabon labarin mai matuƙar ɗaukan hankali tare da sababbin 'yan wasa. Aminu Saira ne ya bada umarni, yayin da Naziru Sarkin Waƙa ya zama furodusa mai ɗaukan nauyin shirin na Labarina. Sauran jaruman sun haɗa da Tima Yola, Sadiq Sani Sadiq, Fatima Hussein, Amina Rani da dai shauransu. Labarina fim ne da a yanzu masu kallo suka cika da shauƙi da zumuɗin ganinsa a kowane mako, saboda ya ƙawatar tare da nishaɗantar da ma'abota kallon fina-finan Hausa a ciki da wajen ƙasar nan. Fim na biyu da ke biye masa shine fim ɗin Alaƙa, wanda kamfanin FKD Production ke gabatarwa. Tauraron shahararren 'yan wasan fina-finan Hausa Ali Nuhu da kansa ne ya bada umarni, wanda ya fito a fim ɗin a matsayin lauya. Shirin Alaƙa dai ya ƙawatar matuƙa sosai, wanda shi ma yana jan hankalin masu kallo a ciki da wajen ƙasar nan, har ma da wasu ƙasashen ƙetare da ke ji da furta yaren Hausa. Hakan ya faru ne saboda zaren labarin na riƙe da tunani, wanda duk mako yake barin masu kallo suna ɗokin fitowar kashi na gaba. Shirin ya bibiyi wani labarin hanshaƙin ahali ne na Alhaji Sale Alfindiki, wato Tahir Fagge, wanda ke fama da rikicin cikin gida da wajen aiki. Labarin ya kuma nuna tsohuwar gabar da ke tsakanin ahalin wani babban ɗan adawa wanda ɗansa Audu Luluwa wato Sadiq Ahmad ya gaji gabar, kuma ya ci gaba ɗabbaƙata a tsakanin ahalin Alhaji Sale Alfindiki. Alhaji Sale Alfindiki shahararre ne mai kima ga ahalinsa, wanda yake son ahalinsa su ci gaba da rantsuwa ko da bayan ransa ta ɓangaren 'ya'yansa maza Namir wato Ramadan Wood da kuma Hashim wato Shamsu ɗan iya. Sai dai yayin da Namir ya kasance mai nutsuwa, shi kuwa Hashim ba shi da halin kirki. Don haka Audu Luluwa yake son amfani da raunin Hashim, wanda hakan ya janyo rikici a tsakaninsu. Labarin fim ɗin ya yi matuƙar tsaruwa, ya kuma samu ingancin aiki, kama daga marubutan da suka rubuta labarin, da kuma daraktan da ya bada umarni wato Ali Nuhu, da kuma wuraren da aka ɗauki aikin fim ɗin, sai kuma sauran jaruman da suka taka rawa wajen gabatar da shirin. Fim ɗin Manyan Mata shine a mataki na uku a cikin jerin fina-finai masu dogon zango wanda suka yi fice a shekara ta 2023. Sadiq M. Mafiya shi ne ba da umarnin fim ɗin, sai Abdul Ahmad ya shirya shirin wato producer. Manyan Mata wasan kwaikwayo ne da ya shafi al'umma kai tsaye, musamman ma akan 'yancin ɗan adam, ƙarfafa gwiwar yara da mata, kuma ya fito ne da matsalolin da talauci ke jawowa a cikin rayuwar yau da kullum, da ma halin ni'yasu da wasu mata 'yan gudun hijira ke tsintar kansu a ciki. An fara gudanar da fim ɗin Manyan Mata ne a ranar 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, kuma tun daga lokacin ne ya samu karɓuwa sosai a tsakanin makallata fina-finan Hausa. Shirin ya yi amfani da tsayayyen tsari wajen nuna barazanar almajiranci, halin ko in kula daga iyaye, da kuma cin zarafin ƙananan yara da mata. Ta hanyar matsayin da Hadiza Gabon ta fito, shirin ya jaddada mahimmancin ilimin 'ya'ya mata da kuma cibiyoyi irin su Manyan Mata Foundation wajen tallafawa al'umma game da al'amuran zamantakewa. Shirin ya ƙunshi dukkanin jaruman Kannywood kamar su Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Nagudu, Hadiza Gabon, Momee Gombe, Aisha Humaira da dai shauransu. Fim ɗin Fatake shi ne ya fito a mataki na huɗu a cikin jerin fina-finan da suka yi shura a shekara ta 2023. Shirin ya zo wa Kannywood da mahimmancin ci gaba, kasancewarsa fim mai dogon zango na farko da aka ɗauka a wasu ƙasashen Afirka tare da nuna haɗin gwiwar taurarin Najeriya da na Ghana da kuma Nijar. Fatake labarin soyayya ne da ya ta'allaka kan Fatima, wato Amina Umar, wata budurwa 'yar Ghana da ke fama da rikicin asali na rashin takamaimai wane ne mahaifinta, yayin da maza da yawa ke neman aurenta, wanda hakan ya jefa rayuwarta cikin rudani lokacin da mazan ke ƙauracewa aurenta idan aka ji cewa ba ta da uba. Babu shakka fim ɗin yana burge 'yan kallo matuƙa, har da nima mai kawo muku wannan sharhi. An samar da shi ne ta cikin fasaha tare da tsaida hankali a kan inganci maimakon ƙyale-ƙyale maras ma'ana. Don haka, karɓo su wajen 'yan kallo bai zo da mamaki ba, kasancewar labarin yana matuƙar jan hankalin 'yan kallo tare da burge su kamar yadda jaruman fina-finan ke taka rawa, musamman ma Sadiq Sani Sadiq, jarumi a masana'antar Kannywood da ke Najeriya, da kuma ita Amina Umar, jaruma a masana'antar shirya fina-finai da ke ƙasar Ghana, da kuma sauran jaruman da suka fito daga ƙasar Nijar. Mun yaba wa daraktan fim ɗin Fatake, wato Yasin Awwal, da kuma furodusan fim ɗin Umar Yuki, tare da sauran ma'aikatan da suka taimaka wajen gabatar da shirin. Amaryar TikTok shine a cikin jeri na biyar na cikin shahararrun fina-finai masu dogon zango da suka yi fice a shekara ta 2023. Wannan mashahurin wasan kwaikwayo na iyali shine ɗaya tilo daga cikin jerin fitattun fina-finan Kannywood na shekara ta 2023. Fim ne akan manyan al'amura da ke haifar da ƙalubalen aure a wannan zamani. Labarin ya ta'allaka ne akan Sule, wato Ahmad Bifa, wanda shine jarumin fim ɗin kuma marubucin fim ɗin, kana kuma mai ba da umarni, sannan kuma dai shine ya ɗauki nauyin fim ɗin. Har ila yau yakan taimaka wajen ɗaukan fim ɗin, wato cameraman. Ma iya cewa Ahmad Bifa ya zama cinyedu a cikin fim ɗin Amaryar TikTok, wanda Humaira Aisha Usman take mara masa baya a matsayin matarsa wadda ya aura, amma fa a cikin fim ɗin Amaryar TikTok. Ko da yake dai, a labarin an nuna bambancin fahimtar rayuwa da ke tsakaninsu. Da farko Sule ya yi adawa da TikTok da matarsa ke yi, sannan ya yi adawa da ya barta take yin aiki, wanda hakan ya haifar da dagulewar zamantakewar aurensu. Fim ɗin yana da matuƙar ma'ana tare da kyakkyawan jigo wanda ya zamanto alƙibla ga shauran mata a cikin gidajen aure, har ma da 'yan mata waɗanda suka dangana rayuwarsu akan shafin sada zumunta na TikTok, da ma matan aure da kan fita su gudanar da aiki a wurare daban-daban. Shirin fim ɗin Amaryar TikTok yana nuna sarƙaƙƙiyar rayuwa irin wadda ake fuskanta tsakanin miji da mata, tare da binciko abubuwan da sukan sa maza su ƙara aure, da kuma halin da mata kan shiga a duk lokacin da suka fuskanci mijinsu zai ƙaro musu kishiya. 'Yan wasan dai da suka taka rawa a cikin fim ɗin Amaryar TikTok sun ƙara wa fim ɗin ban sha'awa ta hanyar taka rawar da ta dace tamkar gaske. Fim ɗin ya samu karɓuwa matuƙa a tsakanin ma'aurata kamar yadda ake tururuwar kallonsa a shafin YouTube a channel mai suna Bifa Studio. Fim ɗin Kishiyata fim ne mai dogon zango wanda ya zo a mataki na shida a cikin jerin fina-finan da suka yi fice a shekara ta 2023.
Fim ɗin Kishiyata, Hassan Giggs ne ya ba da umarni. Wannan fim ɗin an fara ɗaukansa ne a shekara ta 2022, wanda kuma aka ci gaba da jan zaren fim ɗin har zuwa wannan shekara ta 2024 da muka shiga. Hakan ya jawo wa shirin fim ɗin Kishiyata kasancewa cikin jerin fina-finan Kannywood da suka fi shahara tare da kallon su a shafin sadarwa na faifan bidiyo wato YouTube. Kamar yadda sunan fim ɗin ya nuna, fim ɗin Kishiyata ya ƙunshi yadda ake zazzafan kishi a gidaje aƙalla uku, waɗanda duk matan ke zuwa gurin boka domin yin galaba akan kishiyoyinsu ko kuma samun karɓuwa a wajen mazajensu. Akwai turka-turka, rikici da nishaɗantarwa a cikin fim ɗin, baya ga darasin faɗakarwa ga matan aure. Wanda hakan ta sa fim ɗin Kishiyata ya samu karɓuwa sosai, musamman ma a tsakanin mata, misali ga mutumin da ya auri matar da sirikinsa ya saka. Ana yawan tattauna abubuwa da suka faru a fim ɗin Kishiyata a shafukan sada zumunta, wanda hakan ya zama wani ƙarin ma'auni na tantancewar shahara ko kuma akasin haka ga fina-finan a wannan zamani. 'Yan wasan fim ɗin Kishiyata sanannu ne wanda suka haɗar da Lawan Ahmad, Tijjani Faraga, Maryam CTB, Maryam Muhammad wato Malika, Samha M Inuwa, da dai shauran jaruman da suka taka rawa a cikin fim ɗin Kishiyata. Ɗan Jarida shi ne ya zo mataki na bakwai a cikin jerin fina-finan da suka shahara a shekara ta 2023. Fim ɗin Ɗan Jarida, wanda Bashir Abubakar Mai Shadda ya ƙirƙira, ya samu ba da umarni ne daga tsohuwar zuma wato Hafizu Bello da kuma matashin furodusa mai shirya fina-finai wanda ake masa lakabi da King of Kannywood Box Office wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Shirin ya yi ƙoƙarin fitowa da 'yan kallo yadda wasu 'yan siyasa marasa gaskiya ke yi da kuma yadda suke yin gwagwarmayar neman mulki ta kowace iriyar fuska. Hakan kuwa ya haɗar da cin hanci da rashawa da ma aikata miyagun laifuka waɗanda suka haɗar da kisan kai, musamman ma ga 'yan adawa da 'yan babu ruwana da kuma duk wanda ya fito yake sukar ra'ayin yadda suke gabatar da mulki ko kuma kawo musu tsaiko akan wata buƙatarsu ta siyasa. Ɗan Jarida ya haɗar da taurari manya da ƙanana, sababbi da tsofaffi, shahararru da kuma masu tasowa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Shirin fim ɗin ya yi tashe sosai saboda waɗancan 'yan wasan fina-finai da ya ƙunsa, baya da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen gudanar da shirin fim ɗin. 'Yan wasan cikinsa sun haɗar da Sha'ibu Lawan Kumurci, Tijjani Asase, Dadi Hikima wato Adam Abdullahi, Aisha Humaira da dai shauransu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Altarif TV domin kawo muku ci gaba da sababbin rahotanni da suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, kana ku yi sharing bidiyon mu da muka ɗora.